Mahajjata kusan miliyan 2 na hawan Arfa a Saudiyya. Miliyoyin alhazai, ciki har da 'yan Najeriya, ne suka taru a dutsen Arfa domin tsayuwa a yayin aikin hajjin bana, duk da tsananin zafin ranar da ake fama da shi a ƙasar Saudiyya. Ministan aikin hajjin ƙasar dai ya shawarci mahajjatan da su kasance a cikin tentunansu tun daga tsakanin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma saboda tsananin zafin rana. Ko a ranar Lahadi sai da hukumar hasashen yanayi ta ƙasar, wato NCM, ta yi wato gargaɗin cewa zafin zai iya kaiwa ma'auni 47, inda ta shawarce su da su ɗauki matakin kariya. To sai dai duk da haka mahajjata maza da mata sun riƙa yin tattaki daga wurare masu nisa domin taruwa a dutsen domin yin addu'a. Da yake zantawa da wakilinmu, ɗaya daga cikin wato mahajjatan Najeriya, Yusuf Hassan, yana cewa yana sane da shawarar da aka bayar, amma duk da haka zuciyarsa ba za ta iya nutsuwa ba har sai ya hau dutsen na Rahama. Na yi wa kaina alkawarin cewa sai na hau dutsen Arafat na yi addu'a a duk lokacin da Allah ya bani dama, saboda haka ni burina ya cika, in ji shi. Sai dai wakilin namu ya shaida cewa akasarin mahajjatan sun yi amfani da shawarar, inda suka tsaya a cikin tantunan nasu suna karatun Alkur'ani da salloli da addu'o'i. Kazalika wakilin namu ya ce ya hangi jirage masu saukar angulu na shawagi a sararin samaniya, yayin da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ke ci gaba da sintiri suna yi wa wato mahajjatan jagora. Dutsen Arafat dai yana da tarihi sosai a musulunci, saboda a nan ne tarihi ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da huɗubarsa ta bankwana. Daga dutsen ne kuma za su koma Muzdalifa da yamma su kwana a can, kashe gari da safe sai kuma su fara jifan sheɗan. Ƙarshen rahoton kenan.